Amma sai ka yi haƙuri. Namiji ko bin darajanka ba gaban matanka ba. Ran da ka ce wacce ina son ki, ta ce ina son ka, na aure ki, ta ce na aure ka, aka biya sadaki, she ka sauka kanka kai ne ta ku zamo ɗaya. Mace bata san president ba, mace bata san minista ba, bata san MP ba, bata san liman ba, bata san malam ba. Maluma ma mun fi shan wuya hannun mata. A ƙwarai mana, ai mata na tsoro yan gayu. Yanzu ga ya bubutunta. To kai malami ko dan kunni ka murza, ai magana ya fita waje. Ai malam wani dukan matan shi yake kwanakin baya sai da kunnin ta ya kumbura. Maluma sun fi jin jiki. Wani ya zo da batun matarsa ta fitine shi, ta fitine shi. Da ya zo muka yi wa'azi, aka ja aya, aka ja hadisi, muka doko azaban kabari, su Munkara da wani kiri, manya-manyan kunamu kamar press iron. Aka ta ne ba ta tsoro, don mata sun fi son haka ne, sai imanin ta zo, sai a samu yanda ake so. Bayan an gama an kare, sai ya ce mijin da zai tashi sai ya ce ma matansa, duba zaman malam da matan shi, bai baki sha'awa ba? Suna zaune lafiya, ba wani rigima, ba ta damun shi. In malam ya yi magana sai ta yi dariya. Ki kwaikwayo da irin wannan aure. Da na waiwaya na duba matana, sai ta buga min ido don kan fallasa ta. Lokacin da yake cewa ai kwaikwayo da mun nan, tana gaba da ni, tana gaba da ni, ne magana ba ta takka ni. Al'umma Annabi Muhammad, al'amari haka take wo. Sai zan kaga wani da matar da suna zaune lafiya lau, wani bai jin su, bai gwada cewa ba problem. Kariya ne, akwai problem. Kowane aure na da problem. Amma kai ka ce ka ɗora naka kan faifai, ka san yamma mutane masu wasu an ji ka.